أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده، أفلا تعقلون؟ ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم، فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا، والله ولي المؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، masu kallonmu da sauraronmu daidai wannan lokacin, muna yi muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka ji malam ya karanto mana ayoyin nan guda biyar daga cikin Suratu Ali Imran kan aya na wato 64 zuwa ga 68. Wayannan ayoyin sun ƙunshi bayani game da da'awa zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bautata masa, da kuma bayanin addinin Annabi Ibrahim. Allah ta'ala yana cewa: Qul, ka ce da su, ya ahlal kitabi, ya ku taron Yahudu da Nasara, ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, ku zo zuwa ga wata kalma madaidaiciya tsakaninmu da ku, Allah na'budu illallah, shine ba za mu bauta wa kowa ba sai Allah, wala nushrika bihi shay'an, ba za mu haɗa shi da wani a cikin bauta ba, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kan wasu mu kuma su riƙi wasu ubangijinnai kuma bayan Allah. Fa in tawallau, idan suka ba da baya suka ƙi zuwa, fa qulu, ku musulmai ku ce, ishhadu bi anna muslimun, ku ce musu ku yi shaida ku Yahudu da Nasara cewa mu mun miƙa wuya ga Allah. Ya ahlal kitabi, ya ku Yahudu da Nasara, lima tuhajjuna fi Ibrahim, don me kuke garzama game da sha'anin Annabi Ibrahim? Wa ma unzilat at-taurat wal injilu illa min ba'di, alhalin kuwa ba saukar da Attaura da Injila ba sai a bayan shi can shekaru masu yawa. Afala taqilun, ko ba ku da hankali ne? Ha antum haula, ya ku wa'annan, hajajtum fi ma lakum bihi ilm, kun yi jayayya cikin abin da kuke da masaniya akai. Falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilm, to dan me ta kaka kuke ainihin jayayya cikin abin da ba ku da masaniya a ciki? Wallahu ya'lamu antum la ta'lamun, Allah shine masani, ku ba ku san komai ba. Ma kana Ibrahimu yahudiyan, Annabi Ibrahim bai kasance ba Yahudi ba, wala Nasrani, wala ma dan Kirista, walakin kana hanifan musliman, shi dai ya kasance addinin sa ba ya karkata daga barin Yahudanci da Nasaranci zuwa ga Musulunci, musulmi ne tsantsa. Wa ma kana minal mushrikin, bai taba kasancewa daga cikin mushrikai ba, balle ya shirka. Inna aulan nas, lalle mafi dacin mutane, mafi jibintan lamarin, mafi wato jibintan mutane bi Ibrahim, da lamarin Ibrahim, lallazina tabauhu, sune waɗanda suka bi shi, wa hadha annabiyyu, da kuma wannan annabin da ke tare da ku, wallazina amanu, da wanda suka yi imani da shi wannan annabin, Wallahu waliyyul mu'minin, Allah majibincin al'amarin mu'minai ne, masoyinsu ne kuma yana taimakon su. Nan da ya ce ya ahlal kitabi, kamar da kuka ji ana nufi da su Yahudu da Nasara. Ya ce ta'alau, ku zo, ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, zuwa ga wata kalma madaidaiciya tsakaninmu da ku, kalma ta adalci, kalma matsakaiciya wacce za ta wato kawo mu duka wuri ɗaya akan aƙida ɗaya, akan bauta ɗaya. Ku zo mu dace kan abin da mu da ku duka addinanmu sun yi kira a kai. An rawaito cikin sababin nuzul, sababin saukan wannan ayan, kamar yadda Ibn Ishaq da Ibn Jarir suka rawaito daga Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, ya ce ijtama'at nasara Najran, nasaran garin Najran da ahbar Yahudu da ainihin malaman Yahudawa suka taru a wurin manzala sallallahu alaihi wasallam, inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fatanaza'u indahu, shi suka yi jayayya a wurin shi, wayannan na cewa kaza, wayannan na cewa kaza. Faqalat al ahbar, malaman Yahudawa na cewa ma kana Ibrahimu illa yahudiyya, Annabi Ibrahim bai kasance ba shi dai ba Yahudi. Faqalat an nasara, nasara kuma suna cewa, Kiristoci na cewa ma kana illa nasraniyan, bai kasance ba sai nasara. Fa anzalallahu, sha Allah ya saukar da aya yana cewa ya ahlal kitabi lima tuhajjuna fi Ibrahim, ya ku ahlal kitabi, dan me kuke gardama kuke jayayya game da sha'anin Annabi Ibrahim? An kuma rawaito cewa wai sa'alal yahudu qa'ilin, Yahudu ne suka tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke cewa wallahi ya Muhammad, kai Muhammad, mun rantse da Allah, laqad alimta anna aula bidin Ibrahim minka wa min ghayrik, ka sani cewa mu mun fi wato jibinta ko mun fi son addinin Annabi Ibrahim da kai da waɗanda ke tare da kai, da kai da waninka duka, mu mun fi kusanci da Annabi Ibrahim. Wa innahu kana yahudiyan, a Annabi Ibrahim ba yahude ne. Wa ma bika illa alhasad, kai ba wani abin da ke tare da kai sai dai kawai hasada. Fa anzalallahu hadhihi al-aya, aka ce shi Allah ya saukar da wannan aya. Riwaya na uku, riwayan Tirmidhi daga Abdullah bin Mas'ud qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna li kulli nabiyyin wulatun minan nabiyyin, lalle kowane annabi yana da majibinta al'amari, masoya daga cikin annabawa. Wa inna waliyyi, ni ko masoyina cikin annabawa shine abi, ubana, wa khalili rabbi, kuma masoyin ubangijina. Thumma qara, sai ya karanta musu inna aulan nas bi Ibrahim, lalle mafi cancantan mutane, mafi dacen mutane, mafi jibintan mutane, mafi soyuwan mutane ga Ibrahim, lallazina taba'uhu, su ne waɗanda suka biye mishi, wa hadha nabi, da kuma wannan annabi. A munasaban wayannan ayoyin, malamai suka ce Allah ne madaukakin sarki ya kafa hujja akan nasara a wurin da'awan wato allantaka da suke yi akan Annabi Isa. Sa'an nan bayan wannan sai nan kuma yana kiran Yahudawa da na ainihin Kiristoci zuwa ga asalin addini, zuwa ga asalin addini. Asalin addinan nan duka shine tauhidi, wanda dukkanin annabawa sun yi kira zuwa kai kuma sun dace kan wannan wato aƙida ɗin, shine aƙidan kaɗaita Allah wurin bauta, da kuma kwaikwayo da Annabi Ibrahim, uban annabawa, amincin Allah ya tabbata gare shi. Iz anna millatahu millatul Islam, saboda addinin Annabi Ibrahim shine addinin musulunci. Walam yakun yahudiyan wala nasraniyan, bai kasance ba Yahude ba, bai kasance dan Kirista ba. Allah ya ce ka ce musu ku zo gabaki ɗayanku zuwa ga kalma matsakaiciya, kalma ta adalci wacce za ta daidaita mu da ku duk mu dace kai, kalman da yake ittafaqat alaiha jami'u shara'i, dukkanin shari'o'in da Allah ya aiko manzannai da su sun dace kan wannan aƙidan. Dukkanin littattafan kuma da Allah ya saukar sun yi kira zuwa ga wannan kalma. Saboda haka littattafan nan guda huɗu, Attaura da Zabura da Injila da Alkur'ani, dukkaninsu sun dace kan wannan kalma, ita ce kalman la ilaha illallah, da kuma bautata ma Allah shi kaɗai, da raba ikon shar'anta wani abu a cikin shari'a na halacci ko na haramci duka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan haƙƙin Allah ne a bar masa. Mu da ku, ku zo mu dace akan haka, kuma mu dace akan adamu shirka bihi shay'an, rashin haɗa Allah da wani a cikin bauta.
Mu dace da ku akan rashin ittikhadhi ba'dina ba'dan arbaba min dunillah, ɗaukan wato wasu mu su ɗauki wasu wato ubangijinnai da alloli koma bayan Allah. Mu dace akan a bar wannan, kaman gumaka ko ainihin cross ko wato tsawagit manya da ke shar'anta abubuwa ko suke halatta abin da Allah ke haramtawa, da bautan wuta, duk mu rabu da shi, mu rabu da wa'annan duka, mu kama bautan Allah shi kaɗai. Shine malamai suka ce hadhihi al-aya, wannan ayan, hawat wahdaniyatal uluhiyyati fi qawlihi, ta ƙunshi wato kadaitan allantaka inda Allah ta'ala yake cewa Allah na'buda illallah, kamar ba za mu bauta wa kowa ba sai Allah. Ai kalmar la ilaha illallah kenan, la ilaha illallah, babu abin bautatawa da gaskiya a bisa cancanta sai Allah. Sai nan kuma ya ce Allah na'buda, ba za mu bauta wa kowa ba, ana la ilaha kenan, illallah. Wa wahdaniyatar rububiyyati fi qawlihi, kuma ta ƙunshi kadaitan halitta a cikin inda Allah ta'ala yake cewa wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kada wasu mu su riƙi sashi ubangijinnai kuma bayan Allah, suna karɓan shari'a a wurinsu. Wa hadhihi da'watu jami'ir rusul, wannan ita ce da'awan dukkanin manzannai tun daga Annabi Ibrahim wa Musa wa Isa wa ghairihim, da Annabi Musa da Annabi Isa da wasunsu. Qala ta'ala, Allah ta'ala madaukakin sarki yana cewa wa ma arsalna min qablika min rasulin, ba mu aiko gabanka, wato a gabaninka ba mu aiko wani manzo ba, wani manzo ba, illa nuhi ilaihi, sai dai mun yi masa aike, mun yi masa wahayi, annahu la ilaha illa ana, cewa babu abin bautatawa da gaskiya sai ni Allah kawai, fa'buduni, ku kadaita ni da bauta. Kowane manzo saƙon da yake zuwa da shi kenan. Duk wani manzo da Allah ya aiko shi, saƙon da ya kawo kenan. Saboda haka dukkanin manzannan sun dace kan wannan asalin. Saboda haka ku Yahudu, annabinku Annabi Musa kan wannan yayi da'awa. Ku Nasara, annabinku Annabi Isa kan wannan yayi da'awa. Ni ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da na zo kan wannan nike da'awa. Saboda haka mu duka mun dace kan wannan kalma. Shi yasa ya ce kalimatin sawa'in, kalima masakaiciya, madaidaiciya, wacce za ta kawo mu kusa, ta haɗa mu akan abin da mu duka muka dace a kai. Sa'an nan Allah ta'ala yana faɗa cikin Suratul Nahl yana cewa walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, lalle mun aike manzo a cikin kowace al'umma, an ibudullah, da saƙon cewa ku kaɗaita Allah da bauta, wajtanibu taghut, ku nisaci gumaka. Wa kana al-yahudu muwahhidin, Yahudawa sun kasance masu kaɗaita Allah ne da bauta. A farkon addinin su masu tauhidi ne, ba su san shirka ba. Walakin mafhum al-ilah fihim asbaha laysa huwa al-ilahu al-haq. Shi da inda aka samu matsala, wato fahimtan allantaka a cikin su, she waye gari ba shine Allah na gaskiya ba, mahalicin sama da ƙasa ba. Wattaba'u ru'asa addini, she suka bi shugabannin su na addini, malaman su, fi ma yakhtari'una min ahkam, cikin abin da malaman ke kirkiro musu na hukunce hukunce suke dora musu akai. Abin da Allah bai halatta ba shi su halatta, abin da Allah ya halatta su haramta. Wa kadhalika kana nasara, haka kuma Nasara Kiristoci sun kasance muwahhidin, su ma masu tauhidi ne, masu kadaita Allah ɗaya cikin bauta. Wa ma zalu yad'una alwahdaniyya, Allah ce har yanzu ba su gushe ba suna da'awan cewa su masu tauhidi ne. Lakinnahum, sai dai su, intaqalu, sun ciru, min iddi'a bunuwati Isa, sun fita ma daga kan da'awan cewa Annabi Isa dan Allah ne. Walakinnahum intaqalu min iddi'a'i bunuwati Isa lillah, sun ciru ma daga cewa Annabi Isa dan Allah ne, wat tathlith, suka bar cewa ma a'a, shine ɗayan uku da suka zama Allah, ila iddi'a'i uluhiyyati, zuwa ga da'awan cewa shine ma Allah gaba ɗaya, wa anna thalathata wahid, cewa uku ɗaya ne, wa huwa Isa, shine Isa, shi ɗayan nan ma shine Isa. Wa rafadat firqatul islah, wata ƙungiya ta gyara a cikin Kiristoci da ake ce musu Protestant, suka rabu da sun ƙiyadda da wannan ainihin ra'ayin da cewa Isa shine Allah, su ba su yarda da wannan ra'ayin ba. Rawa Adi ibn Hatim qal, Adi ibn Hatim ya rawaito cewa ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Wa fi unuqi salibun min dhahab, na rataya wato cross na zinariya a wuyana. Faqal, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, ya Adi, kai Adi, itrah anka hadha alwathan, kai jifa da wannan gunkin da ka rataya wuyanka. Wa sami'tuhu yaqra fi surati Bara'a, ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karatu a cikin surati Bara'a, yana cewa, yana karanta ayan nan, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah, sun riki malaman su na Yahudu da masu bautan su na Nasara alloli masu shar'anta musu shari'a kuma bayan Allah. Fa qultu lahu, sai na ce masa, ya Rasulullah, ya manzon Allah, lam yakunu ya'budunahum, ai Yahudu da Nasara ba su bautan malaman su da masu bautan su. Fa qala, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma kanu yuhalliluna lakum wa yuharrimun fatakhuduna bi aqwalihim, ba su kasance suna halatta muku haram su haramta muku halan ku karɓi maganan su ku yi aiki da shi ba? Qala na'am, shi Adi ya ce eh, haka na faruwa. Fa qala alayhi salatu wassalam, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, zak, to ai wannan kenan, bautan kenan. Anan muna fahimtan duk wanda Allah zai haramta abu, shi ya zo ya ce ku yi ba komai, in ka ji ka yi, ka zama ka mai da shi Allah, ka mai da shi Allah da ke shar'antawa, alhalin sawa da hanawa haƙƙin Allah ne. To saboda haka in Allah bai ce a yi ba, sai wani ya zo ya ce a yi, ku yi ba komai, sai ka yi, ka mai da shi Allahnka. Ma'anan bauta kenan. Ba wai sai ka zo ka yi sujada gaban shi ko ka wasu abu, ko da abin da Allah ya ce ba daidai ba ne, sai wani ya zo ya ce daidai ne, sai ka ji ka bi shi, ka mai da shi Allah. Ma'anan wannan ayan ke. Wa ala hadha, akan haka ne khutiba Ahlul kitabi hadha al-khitab, aka zanta da Ahlul kitabi da wannan maganan cewa ku rabu da wato ka ku bar wasu mu su riki wasu a matsayin ubangijinnai masu shar'anta bayi addini, masu halattawa, masu haramtawa, masu sawa, masu hanawa a koma bayan Allah. Wannan haƙƙin Allah ne kawai. Li'annahum ja'alu ahbarahum fi ta'ati lahum kal arbab, saboda sun mai da malamansu a wurin yi musu biyayya kaman alloli. Allah ya ce fa in tawallau, idan suka ba da baya daga barin wannan kiran na a zo a yi hukunci, a zo a dace kan abu ɗaya, in suka ƙi zuwa, shere cewa sun kiya sun ci gaba da bautan allolin nasu da malamansu, to ku ku ce musu inna muslimuna haqqan, mu musulmai ne na gaskiya na haƙiƙa, munqaduna lillah, mun miƙa wuyanmu ga Allah, mukhlisuna lahu din, muna masu tsarkake mishi bauta, la na'budu ahadan siwa, ba mu bauta mu wani sai Allah shi kadai, wala natlubu naf'a, ba mu neman janyo wani amfani, au daf'i ad-darar, ko kuma tunkuɗe wata cuta, min ghairihi, a wurin wani Allah, wurin Allah kawai muke neman kawo mana amfani da tunkuɗe cuta. Wala nahillu illa ma ahallahu Allah, ba mu halatta komai sai abin da Allah ya halatta, wala nuharrimu illa ma harramahu Allah, ba mu haramta komai sai abin da Allah ya haramta mana. Wa hadhihi al-aya, wannan aya ita ce tsatson, ita ce ainihin manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tun daga wannan ayan da ta sauka, idan zai rubuta wasika ya aika ma sarakuna na wato duniya na Ahlul kitabi da sauransu, irin haka yake rubutawa. Misalin su kamar su Kisra, sarkin Farisa a wannan lokacin, da Herakla sarkin Rum a wannan lokacin na Nasara, da Najashi shi ma sarkin Nasara a Ethiopia a lokacin, wal Muqawqis, da wanda ake kira Muqawqis, shugaban Kibtawan Masar a wannan lokacin, da wasunsu. Abinda littafin ko wasiƙa ko leta na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kunsa a cikin wannan ayan ne. Misali ga abinda Imamu Muslim ya rawaito na wasiƙan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rubuta ya aikewa zuwa ga wato Herakla sarkin wato Rumawa, yana kiransa zuwa ga musulunci. Yana cewa ga risala, ya ce bismillahir rahmanir rahim, min Muhammadin rasulillahi ila Herakla azimin Rum, salamun ala man ittaba al-huda, amma ba'd, fa inni ad'uka bi di'ayati al-islam أسلم تسلم، وأسلم يؤتك الله أجرك مرتين، فإن توليت فإن عليك إثم الآريسيين، أي الشعب من فلاحيين وخدم وأتباع وغيرهم. يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. Risalan kenan tana nufin da sunan Allah mai jin kai mai keɓaɓɓen jin kai, daga Muhammadu manzon Allah zuwa ga Herakla sarkin Rumawa. Amincin Allah ya tabbata akan wanda ya bi shiriya. Amincin Allah ya tabbata akan wanda ya bi shari'a. Anan ya yadda ya musulunta, shi ma amincin Allah na kan shi kenan. Idan bai yadda ya bi shari'a ba, to kuma ba amincin a kansa. Amma ba'd, bayan haka, ni ina kiranka da da'awa ta musulunci. Ka musulunta ka kuɓuta. Ka musulunta, Allah ya baka ladan ka sau biyu. Allah ya baka ladan ka sau biyu saboda dama ka yi imani da Annabi Isa. Idan ka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insha Allah ya baka ladan imani da Annabi Isa da ladan imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ki ansa wannan kiran, to ka sani fa laifin mutanen garinka, wato waɗanda ke ƙarƙashinka gabaki ɗaya, na manoma da ainihin bayi da masu hidima da mabiyanka dukkaninsu, kai za ka ɗauki laifinsu. Saboda kai idan ka miƙa wuya ka musulunta, dukkaninsu sun musulunta. Rashin musuluntan kan nan yana hana su musulunta. Saboda haka kai za ka ɗebi laifinsu gaba ɗaya. Sai ya ƙara da aya, ya cike wasiƙan da ayan nan da Allah ya ce, ya ku ahlal kitabi, ku zo zuwa ga wata kalma ta daidai wacce za ta daidaita tsakaninmu da ku, cewa ba za mu bauta wa kowa ba shi Allah, ba za mu haɗa shi da wani ba cikin bauta, wasu mu ba za su mai da wasu abin bauta ba kuma bayan Allah. Idan ko kun ƙi, to ku yi shaidan cewa ku ce musu mu yi shaida, ku yi shaida, ku ce da su ku yi shaida cewa mu masu miƙa wuya ne zuwa ga Allah. Irin wato wasiƙan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya rinka rubuta ma sarakunan garuruwa, yana kiransu zuwa ga addini kenan a wancan lokacin. Yahudawa da Nasara suna gardama a wurin cewa wane ne Annabi Ibrahim yake tare da shi. Shine Allah ta'ala ya ce, ya ahlal kitabi lima tuhajjuna fi Ibrahim, ya ku ahlal kitab, dan me kuke jayayya game da sha'anin Annabi Ibrahim masoyin Allah? Kowanne daga cikinku yana da'awan cewa Annabi Ibrahim akan addininsa yake. Kaifa tad'una ayyuhal yahud annahu kana yahudiyan? Ku Yahudawa, ta me yasa kuke da'awa na cewa Annabi Ibrahim ba Yahudi ne? Ku kuma Nasara, ta me kuke da'awan cewa Annabi Ibrahim ya zama ba Kiriste ne? Alhalin kun san, ku Yahudawa kun san cewa ai ko littafin ku da ya zo, Annabi Musa ya zo da shi, a bayan Annabi Ibrahim can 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 ya zo da shi. Can bayan Annabi Ibrahim aka ce tsakanin Annabi Ibrahim da zuwa Annabi Musa, bayan mutuwa Annabi Ibrahim da zuwa Annabi Musa an samu shekara 700. Shekara 700. Sa'an nan tsakanin zuwan Annabi Musa da Annabi Isa akwai wurin shekara 1000. Ma'ana kenan tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Isa akwai shekara 1700. To yanzu su ba su zo sun tarar da shi ba, ya za a iya zama ba Yahudi? Balle ma shi Annabi Ibrahim, kamar yadda Allah ya ce, hanifan musliman, addinin shi ba Yahudanci ba ne, ba Kiristanci ba ne, shi dai musulunci ne. Saboda haka wannan gaddaman da kuke yi, kuma kun sani cewa littattafanku da kuke, wato littattafan da annabawanku suka kawo, littattafanku na addini, a bayan Annabi Ibrahim can da tsawon lokaci manzannanku da annabawanku suka kawo muku. Shi yasa Allah ta'ala ya ce, afala taqilun, ko ba ku da hankali ne? Domin yanzu wanda shi ba shi, ya za a ce ya bi addininku? Ya zo ya yi rayuwansa, ya yi zamaninsa, ya yi da'awansa, ya mutu can bayan shekara 1000, bayan shekara 700. Ya za a ce ba Yahude ne ko ɗan Kirista ne? Saboda haka abinda ko aka sani ne, wato mabiyi yana zuwa ne bayan abinda zai bin ya zo. Misali, wanda ma bayan zuwa Annabi Musa ne Annabi Ibrahim ya zo, kun ya ku ce yana tare da ku. Ko bayan zuwa Annabi Isa Annabi Ibrahim ya zo, kun ya ku ce yana tare da ku. To ya za ku yi da'awan abinda shi ya riga su ma zuwa, kai su ɗin ma jikokinsa ne?
Sa'annan Allah madaukakin sarki ya yi nunin jahilcinsu da wautansu wurin wannan da'awan. Ya ce, ha antum ha'ula, ya ku wa'annan Yahudu da Nasara, kun yi jidali, kun yi jayayya, kuma kuna cikin kun yi jayayyan abin da kuke da masaniya game da sha'anin Annabi Isa. Kun yi jayayya, kuna cewa, wasun kuna cewa Allah ne, wasun kuna cewa dan Allah ne, wasun kuna cewa annabin Allah ne. Kun yi gaddaman wannan. Wannan kuna da masaniya, kun yi zamani da shi, kun san wani abu da game da shi. Kun yi gaddama game da Attaura, kun san wani abu game da shi. Amma yanzu abin da kuke faɗin nan ga hujja cewa kuskure kuke yi, saboda ya riga su ma zuwa. Saboda haka me yasa kuke jayayya akan wani, wato a ka'ida ko akan wani dalili kuke jayayya game da Annabi Ibrahim, cewa wannan su ce yana tare da mu, wannan yana tare da mu? Walaysa lakum bihi ilm, ba ku da wani ilimi masaniya akai. Wala nazala fi sha'nihi shay'un fi dinikum wa kutubikum, babu wani abu da ya sauka game da yake bayanin Annabi Ibrahim a cikin littattafanku, wala ma cikin addininku. Famin aina atakum annahu kana yahudiyan aw nasrani? To ina kuka samu cewa shi Annabi Ibrahim ya kasance ba Yahudi ne ko ya kasance dan Kirista ne? Ina kuka samu wannan? Wallahu ya'lamu ma ghab, Allah shi ya san abin da ya wuce, wato ya buya daga barinku, abin da ya wuce, walam tushahidu, ba ku gani ba. Wa antum la ta'lamun, ku ba ku san abin da ya wuce ba. Illa ma araftum wa ayantum, shi da abin da kuka gani kuka sani, kuka gani kuka sani. Wa shahadtum, ko kuka gani da idanunku, aw sami'tum, ko kuka ji da kunninku. Malai ce fa hadha inkarun min Allah alaihim, wannan wato Allah ya musanta musu mithla tilka da'awi, irin wannan da'awan da kiraye-kirayen da suke yi, wal muhajja, da ainihin kafa musu hujja ko kuma jayayya da suke yi fi Ibrahima, a cikin sha'anin Annabi Ibrahim, wal muhajjatu fi ma la ilma lahum bih, da jayayya da suke yi cikin abin da ba su da masaniya a kai. Wa amarahum bi raddi ma la ilma lahum bihi ila alimil ghaibi wash shahada. Allah yana umartar su cewa su maida abin da ba su sani ba saninsa zuwa ga masanin abin da ya buya da abin da ya bayyana, alladhi ya'lamu al-umura ala haqiqatiha, wanda ya san al'amurra akan yadda suke haƙiƙaɗinsu. Sa'annan wato ka'ida ko dokan Allah madaukakin sarki ya zo wanda ke yanke wannan maganan, ya kawo doka, ya kawo magana wanda yake ya yanke wannan gardaman, shine ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan, Annabi Ibrahim bai kasance ba Yahudi ba, wala nasraniyan, ba kuma ɗan Kirista ba ne, walakin shi dai ya kasance hanifan, wato ya karkata daga barin shirka da bautan gunki, musliman, mai miƙa wuya ne ga Allah subhanahu wataala, muti'an li awamirihi, mai biyayya ne ga umarnin Allah, mujtaniban nawahihi, mai hanuwa ne daga abin da Allah ya hana. Fa ahlu dinihi, masu wayanda ke kan addina na Ibrahim, alladhina hum ala minhajihi, wayanda ke akan tafarkinsa da tsarinsa, wa shari'ati, da shari'arsa, hum ahlul islam, su ne musulmai. Fa humus sadiqun, su ne masu gaskiya a cikin addinin su. Wa ammal yahudu wan nasara fa humul kadhibun, amma Yahudu da Nasara ƙarya suka yi na cewa Annabi Ibrahim yana tare da su. Wa ma kana aidan min al mushrikin, haka ba ku kawai Yahudu da Nasara ba, ba shi tare da mushrikai waɗanda suke su ma suna kiran kawunan su hunafa, saboda ko a Larabawan Qurayshawa wancan lokacin su ma suna cewa Annabi Ibrahim cikin su yake. Kai, Annabi Ibrahim ya shiga uku. Wa yad'una annahum ala millati Ibrahim, su ma suna da'awan cewa akan addinin Annabi Ibrahim suke. Wa hum Quraish, su ne Qurayshawa, wa man tabi'ahum min al-arab, da waɗanda suka biye musu na Laraba, sauran Larabawa. Sannan Allah madaukakin sarki ya ainihin ƙarfafa abin da ya wuce da faɗansa cewa inna aulan nasa bi Ibrahim. Nan da ya ce Annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne, ba dan Kirista ba ne, bai kuma kasance cikin mushrikai ba, wa inna ma musulmi ne. Don ya ƙara tabbatar da wannan, she kuma ya ce inna aulan nas, mafi cancantan mutane, bi Ibrahima, da Annabi Ibrahim, da taimaka ma Annabi Ibrahim, humul mu'minuna billahi wahdahu la sharika la, su ne waɗanda suka yi imani da Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Al-mukhlisuna lahu din, waɗanda ke tsarkake mishi addini. Wa hadha an-nabiyyu, da kuma wannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallazina amanu ma'ahu, Wanda suka yi imani tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan su ne mafi cancantan mutane da ya kamata su yi alfahari da Annabi Ibrahim, amma ba ku ba. Fahum ahlut tauhid, su ne masu kaɗaita Allah da bauta, almuttafiquna ala wahdaniyatillah, wayanda suka dace akan kaɗaitan Allah shi kaɗai, wa uluhiyyatihi, da allantakansa shi kaɗai, wa rububiyyatihi, da kasancewansa shine mahalicci shi kaɗai. Wa hadha, wannan, huwa ruhul Islam, ran musulunci kenan. Wallahu nasirul mu'minin, Allah kuwa bai gushe ba mataimakin mu'minai ne, wa mu'ayyiduhum, mai ƙarfafa su ne, wa muwaffiquhum, shine kuma mai datar da su, wa mutawalli umurahum, shine mai jibintar lamuransu, wa muslihu shu'unahum, shine mai gyaran sha'anin su, bi irsalir rusul ilaihim, ta hanyar aiko da manzannai zuwa gare su. Mun ji a cikin aya Allah ta'ala ya ce wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah, kan wasu musurki wasu alloli a bayan, kuma bayan Allah. Wannan yana nuna mana cewa yi ma wani Allah biyayya, yi ma wani wanda ba Allah ba biyayya, sawa'un malaman Yahudawa ne ko malaman kowane addini ne, a wurin hukunce-hukuncen shari'a ta hanyar halacci da haramci, yana mai da wa'annan a matsayin alloli. Shi yasa ya zama dole a ware wannan biyayyan ga Allah subhanahu wataala kawai. Allah shi ke da haƙƙin halattawa da haramtawa. Shi yasa Allah ya hane mu cewa kada mu rinka faɗan, wato ɗauko magana muna dangantawa ga Allah, abin da ba halal ba mu halatta, abin da ba haram ba mu haramta. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba, kada ku faɗi karya ga abin da halsunan ku ke sifata muku, kuna cewa hadha halalun wa hadha haram, wannan halal ne, wannan haramun ne, litaftaru ala Allah alkadhib, don ku kirkira ƙarya ku danganta ga Allah. Sannan kai da zaka biye ma wani shugabanka ko sarkinka ko malaminka ko waliyinka ko shehunka ko ma wane ne ya halatta maka abin da ka sani ƙarara haramun ne, ka mai da shi Allah. Wannan abin da ayan ke nuna mana kenan. Sannan ayoyin nan kuma sun nuna mana cewa mahaɗa inda addinai duka suka haɗu shine kan bautan Allah, la ilaha illallah. Sa'an nan madogara a cikin shari'anta shari'a shine, wato shari'an gaskiya shine wannan Alkur'ani yanzu, shine wannan Alkur'ani. Saboda haka ku Yahudu da Nasara, ku ansa, ku zo ku ji kiran da Kur'ani ke muku, domin Kur'ani yana kira ne na adalci wanda yake madaidaici, wanda zai haɗa mu da ku gabaki ɗaya. Abinda annabawanku suka kira ku akai, shi Kur'ani ke kiran ku akai. Sannan da Allah ta'ala ya ce wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah, ya nuna cewa bai halatta mu biye ma wanda ba Allah ba wurin halacci da haramci, shi dai kawai abin da Allah ya halatta ko abin da Allah ya haramta. A cikin wannan ayoyin kuma wato akwai hujja cewa, hujja ne akan cewa masailar din, mas'aloli na addini wurin ibada, yanda za a yi ibada, wani ibada za a yi, wani lokaci za a yi, wanda zai baka wani tsari na ibada a cikin addini, ko ya halatta ko ya haramta, wannan duka la yu'khadhu fiha, ba a ɗaukan maganan kowa a ciki, illa bi qaulin nabiyyil ma'sum, shi dai da maganan annabi kawai za a yi aiki da shi akan wannan, akan abu kaza haramun ne, shi abin da ya fito baki annabi sallallahu alaihi wasallam, akan abu kaza halal ne, shi abin da ya fito baki annabi sallallahu alaihi wasallam, akan cewa ga ibada ga yadda za a yi, shi wanda ya fito baki annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a wurin sallah za ku je na cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, a wurin haji yana cewa li ta'khudhu anni manasikakum, a wurin zakka ya bayyana, a wurin zamantakewa ya bayyana, abu kaza ne halal, abu kaza ne haram, duka ba abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar mana. Saboda haka ko da gobe ko da jibi wani zai fito cikin al'umma ya zo yana ƙoƙarin haramta abin da ya halatta a bakin annabi sallallahu alaihi wasallam, ko yana ƙoƙarin wato ya halatta, wato ya haramta abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta, wannan ba a sauraren shi. La bi qawli imamin wala faqih, ba ɗaukan zancen wani liman Ko wani shugaba ko wani malami. Saboda haka idan ba Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kawai za a karɓi wannan haƙƙin a wurinsa ba, ya kasance ishrakan fi rububiyya, tarayya da Allah cikin wato allantakansa ta hanyar shar'anta abin da zai shar'anta. Wannan kuma shine abin da Qur'ani yake wato ɓata shi, yake kira zuwa ga barin wannan tsarin. Kamar inda Allah ta'ala yake cewa am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Ko suna da wasu abokan tarayya ne waɗanda ke shar'anta musu addini na abin da Allah bai ba da izini a yi ba? So wannan na nuna cewa duk lokacin da wani zai shar'anta maka wani bauta, ko ya halatta maka wani abu, ko ya haramta maka wani abu, abin da kuma ka san ba haka ba ne, ka karɓa kai ka mai da shi Allah. So kama zata kawai shi in ka je kai sujada ko wani abu ne, a'a, ba wannan ba ne. Duk lokacin da haƙƙin Allah sai wani ya karɓi haƙƙin ka biye masa, sunan shi bauta a musulunci. Sa'annan Allah ta'ala yana cewa wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Yace kada ku ce wannan halal ne, wannan haramun ne, kawai don abin da wato harsunan ku ke kirkira na ƙarya ku danganta ga Allah, abu kaza halal ne, abu kaza haramun ne, kan ba haka ba ne. Allah ta'ala ya ce waɗanda ke ƙirƙiran ƙarya su danganta ga Allah ba su samun rabo. Wannan abin da ya danganci matsaloli na ibada kenan da halacci da haramci. Amma abin da ya shafi ya danganci wato alƙalanci ko hukunci tsakanin mutane ko harkan siyasa, wannan al'amarinsa an bar mana shi ga ainihin masu wayanda su za su kulla su warware, kamar yadda ake cewa 'yan majalisa. Abinda suka yi umarni da shi lokacin ya zama wajibi a zartar da shi. Shine Allah ta'ala ce fa in tawallau, idan ahlul kitab din ba su ji kiran ba, suka ba da baya, suka ki sauraron kiran da aka yi musu na su zo a haɗu kan kalman da za ta daidaita mu, to ku ce musu nahnu muslimun, mu musulmai ne, muttasifuna bi dinil islam, mun sifatu da addinin musulunci, munqaduna li ahkami, mu masu miƙa wuya ne ga hukunce-hukuncen shari'a, mu'tarifuna bima lillahi alaina fi dhalika min an-ni'am, muna tabbatar da abin da Allah ya yi mana cikin wannan ni'imomi, ghayra muttakhidina ahadan rabban, ba mu yadda mu mai da wani ubangiji, la Isa, ba Isa ba mu mai da shi ubangiji, wala Uzair, wala ma Uzairu, wala mala'ika, wala ma mala'iku, duk ba mu mai da su alloli ba. Li'annahum basharun mithluna, saboda Isa da Uzairu mutane ne irinmu, mala'iku kuma halitta ne kamar yadda muke halitta. Wala naqbal min ar-ruhbani shay'an, ba mu karɓan wani abu wurin masu bauta, bi tahrimihim alaina ma lam yuharrimuhu Allahu alaina, ba mu karɓan wani abu na haramcin da za su haramta mana abin da Allah bai haramta mana ba. Fa nakunu kad ittakhadnahum arbaban, bare ya kasance mun mai da su ubangijinnai. Wato wannan ayan kuma da Allah ke cewa ya ahlal kitabi lima tuhajjun, malamai suka ce wannan ayan shine mafi ƙarfin hujja da kai musulmi zaka riƙe a wurin jayayya da nasara kan abin da ya danganci Annabi Ibrahim. Ya ahlal kitabi lima tuhajjun, ya ku ahlal kitabi, don me kuke gaddama fima laysa lakum bihi ilm, cikin abin da ba ku da sani akai. Wannan ayan tukadhibuhum, tana karyatar da su, tana karyatar da Yahudu da Nasara cewa ƙarya suke yi, saboda shi Annabi Ibrahim a ba wato kafin manzannin sunan ma ya zo, shi ya riga Annabi Musa da Annabi Isa, kai jikokinsa ne ma. Sannan inda Allah yake cewa wa ma unzilat at-tauratu wal injilu illa min ba'dihi, ai ba a saukar da at-taura ba, ba a saukar da injila ba sai a bayan shi ɗaruruwan shekaru. Fa kaifa yakunu Ibrahim mansuban ila millatin hadithatin ba'dahu, ta kaka Annabi Ibrahim zai kasance ana danganta shi zuwa ga wata addinin da wani addinin da yake a bayansa ta zo. Hadha fadlan an anna al-yahudiyya millatan muharrafa an millati Musa alayhi salam. Balle ma Ainihin Yahudancin da Annabi, addinin da Annabi Musa ya kawo, Yahudawa sun rikirkita shi, sun jujjuya wasu ababa a ciki. Wan nasraniyata millatun muharrafatun an shari'ati Isa. Haka kuma Kiristanci addini ne da yake an juya shi daga barin addinin da Annabi Isa ya kawo. Da Allah Ta'ala yake cewa ha antum haula'i hajajtum, ku wa'annan kun yi jayayya, kun yi jidali. Wannan ayan tana nuna cewa an hana jidali liman la ilma lahu, wanda ba shi da ilimi, ba shi da masaniya kan abu, ba daidai ba ne ya je yana gardama a kai. Amma aljidalu liman alima wa aiqana, amma gardama ga wanda ke da ilimi kuma yana da yaƙini kan abin da yake faɗi, wannan babu laifi. Saboda al-ihtijaju lil haqq, ya kafa hujja ma gaskiya, wannan ja'iz. Da qaulihi ta'ala, saboda faɗar Allah madaukakin sarki da yake cewa a Suratul Nahl kan aya 125, yana cewa wajadilhum billati hiya ahsan, kai jidali da su, kai jayayya da su da hanya mafi kyau, da hanya mafi kyau, da ilimi da hujjoji. Wa mithaluhu, misalin sa ne kuma ma ruwiya an Nabi sallallahu alaihi wasallam, ruwayan da aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu atahu rajulun ankara waladahu, cewa wani mutum ne ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana musun cewa ɗa da aka haifan masa ba nashi ba ne. Faqala, sai ya ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, inna mar'ati waladat gulaman aswad, matata ta haifi min wani ɗa baƙin yaro. Mu kuma Larabawa ne, gani ba Larabe, gani fari tas, ga ita fara, za ta haifo min baƙi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hal laka min ibil, kana da raƙumma? Qala na'am, sai ce eh. Qala ma alwanuha, sai tambaye shi wani kala ne, wani launi ne launin su? Qala humur, sai ce jajaye ne. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, hal fiha awraq, a cikin raƙuman nan akwai wanda kalanta ya wato ya yi kaman ƙura-ƙura zuwa ga baki-baki, ya kalan shi ba kalan ainihin iyayen shi ba? Qala na'am, sai ce eh akwai. Qala, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tambaye shi, fa min aina dhalik, ina shi wannan ya samo kalansa, shi wannan raƙumin? Qala, shi mutumin ya ce, la'alla irqan naza'ahu, watakila wani jijiyan wasu kakannin shi ne na raƙumma, kakannin shi raƙumma ya biyo, shi yasa ya samo wannan kalan. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa hadha al-ghulam, wannan yaron ma la'alla irqan naza'ahu, watakila wani jini ne ya bi cikin jinin kakannin shi. Wa dallat hadhihi al-aya, har ila yau wannan ayan tana nuna ala wujubil muhajjati fi din, akan wajibcin wato jidali ko muhawara ko kuma munaqasha ko kuma muqabala a cikin addini, wa iqamatul hujjati ala al-mubtilin, a kafa hujja a ɓata ɓarnan maɓarnata, kama ihtajja Allah ta'ala ala ahli al-kitab, kamar yadda Allah ya kafa hujja kan ahlul kitab, Yahudu da Nasara, fi amril Masih alaihi salam, a cikin sha'anin Annabi Isa alaihi salam, wa abtala biha shubahahum, ya ɓata shubuhohinsu da ita.
ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون؟ يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون؟ وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون.
ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم. قل إن الهدى هدى الله، قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم. قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Wayannan ayoyin da muka ji malam ya karanta, ayoyi ne da ke tona asirin wasu Ahlul kitabi da suke ƙoƙarin ɓatar da musulmai da wasa da addini da kuma wato ainihin hamayya na addini. Allah ta'ala ya ce, waddat ta'ifatun min ahlil kitab, wasu ƙungiya ko wasu jama'a daga cikin Ahlul kitabi sun so, law yudhillunakum, da su batar da ku gabarin addinin ku na musulunci. Wa ma yudhillun, Allah ya ce ba kowa za su iya batarwa ba illa anfusahum, shi kawunan su. Wa ma yash'urun, amma ba su ganewa. Ya ahlal kitabi, ya ku ahlal kitabi, lima takfuruna bi ayatillah, dan me kuke kafircewa ayoyin Allah, wa antum tashhadun, alhalin ku masu shaidan cewa abin da kuke yin nan ba daidai ba ne, kuma abin da kuke karin bata wannan ayoyin Allah ne. Ya ahlal kitabi, ya ku ahlal kitabi, lima talbisuna alhaqqa bil batil, don me kuke cakuɗa gaskiya da ƙarya? Wa taktumuna alhaqqa, kuna ɓoye gaskiya, wa antum ta'lamun, alhalin ku kun sani. Allah ta'ala ya ce, wa qala ta'ifatun min ahlil kitab, wasu ƙungiya, wasu jama'a daga cikin ahlul kitab sun gaya wa junansu, aminu billadhi unzila ala alladhina amanu, ku je ku yi imani da abin da aka saukar ma musulmai, ku je ku shiga musulunci, wajhan nahar, da rana, ma'ana da safe kenan, zuwa yamma, wakfuru akhirahu, zuwa can marance ku kafirce, ku yi ridda, la'allahum yarji'un, saboda tsammanin su ma sun yi ridda. Sai Allah ta'ala yake magana da mu'minai, yana cewa wala tu'minu illa la, nan har yanzu magana Ahlul kitabi ne, yana cewa suna ce ma junansu, wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, kada ku amince ku Ahlul kitabi, kada ku amince ma kowa sai wanda ya bi addinin ku. Sai Allah ta'ala ya ce, qul innal huda hudallah, ka ce da su shiriya dai shiriyan Allah ne, an yuta ahadun mithla ma utitum, da za ba wani irin abin da aka baku na annabci, aw yuhajjukum inda rabbikum, ko kuma yayi jayayya da ku a wurin Ubangijinku. Qul, ka ce da su, innal fadla biyadillah, fadla a hannun Allah yake, yu'tihi man yasha, yana ba da shi ga wanda ya so, wallahu wasi'un alim, Allah mai mawadacin fadala ne kuma masanin ne, masanin inda ya dace ya aiki ya ajiye fadalan shi. Yahtassu bi rahmati man yasha, Allah na zaɓen wanda ya so da rahamansa. Wallahu dhul fadlil azim, Allah ma abocin fadala ne mai girma. Wayannan ayoyin kamar da muka ji su, aka ce sababin saukan wannan ayoyin, kamar yadda Ibn Ishaq ya rawaito daga Ibn Abbas, ya ce qala Abdullahi ibn Saif, da Abdullahi ibn Saif da Adi ibn Zaid da Al-Harith bin Auf, ba'dhum li ba'd, su suka gaya ma junansu, ta'alau nu'minu bima anzala Allahu ala Muhammad wa ashaba, ku zo mu yi imani da abin da Allah ya saukar ma Muhammad, mu yi imani da Qur'ani, da abin da wato Allah ya saukar ma Muhammadu da sahabban shi, mana Qur'ani kenan, gudwatan, da safe, wa nakfuru bihi ashiya, mu kafirce marance, mu yi ridda marance, hatta nulbisa alaihim dinahum, har mu rikita musu addinin su, la'allahum yasna'una kama nasna, watakila idan muka yaka su ma sun yi irin yadda muka yi, sun yi ridda, fayarji'u an dinihim. Fa anzalallahu fihim, shi Allah ya saukar da tonan asirin su, ya ahlal kitabi, ya ku ahlal kitabi, lima talbisuna alhaqqa bil batil, saboda me yasa kuke ƙoƙarin cakuɗa gaskiya da ƙarya? Sa'an nan Ibn Abi Hatim kuma ya rawaito an Suddi an Abi Malik qala, ya ce kanat al yahudu taqulu, Yahuda sun kasance suna cewa, ahbaruhum lilladhina min dunihim, taqulu ahbaruhum lilladhina min dunihim, malaman suna gaya ma 'yan ƙasa da su, la tu'minu illa liman tabi'a dinakum, Malaman su na gaya musu, kar ku yadda, kar ku amince da kowa shi wanda ya bi addinin ku na Yahudanci. Fa anzalallahu, sha Allah ya saukar da aya cewa, qul innal huda hudallah, ka ce musu shiriyan Allah shine shiriya. Allah ta'ala ya ce, ya ahlal kitabi, wadda ta'ifatu min ahlil kitab law yudillunakum. Wannan ayan Allah na bayyana, kamar yadda ya bayyana a baya cewa Ahlul kitabi sun ƙi yadda su anshi addinin gaskiya, ya gwada mana kuma yadda mu za mu gaya musu, mu ce musu mu musulmai ne. Nan kuma yana nuna mana wani matsayin su na ƙoƙarin batar da mu'minai. Saboda haka ku yi hankali sosai, mu yi hattara. Allah ta'ala ya ce, wadda ta'ifatu min ahlil kitabi law yudillunakum. Wasu ƙungiyoyi ko wasu jama'a na Ahlul kitabi, malam ya ce, yani shagabanninsu sun so su saka ku, ku musulmai, su saka ku cikin bata. Me za su yi? Ta wani hanya? Bi zar'i shubuhat, su dasa muku ainihin rikici, su kawo muku confusion, su kawo muku rikita-rikita, wa muhawalati kasbi ba'd al-muslimin, suna kuma ƙoƙarin su samu su ja wasu musulmai daga barin addinin su, bi idkhalihim fi dinihim, su shigar da su cikin yahudanci. Walakinnahum kha'ibun, sai dai su sun taɓe. Fahum la yudilluna illa anfusahum, domin su ba kowa suke batarwa ba shi kawunan su. Wa ma ya'udu wa balul idlal illa alaihim, sakamakon batarwan bai komawa ga kan kowa shi kansu. Idh shagaluha bima la yajri, saboda sun shagaltar da kansu a cikin abin da ba shi bai musu amfani. Bal bima yadur, a'a, sun ma saka kansu cikin abin da zai cutar da su. Wa yuqi'ahum fil ithmi wal ma'siyah, ya durmuyar da su a cikin laifi da sabo. Wa ma yash'uruna bidhalik, amma su ba su gane haka. Wa ma yuftinuna ila su'i halihim, ba su fahimtar munin halinsu. Wa fi hadha, mala ya ce a nan nihayatu dham, shine ƙarshen zargi, wal ihtiqar lahum, da ainihin walakanci gare su. Wal ayatu nadhiru qawlihi ta'ala, wannan ayan irin ayan nan ne da ke cikin Suratul Baqara aya 109, inda ta Allah ta'ala yake cewa, wadda kathirun min ahlil kitab, yawancin Ahlul kitabi sun so, law yaruddunakum, da sun mai da ku baya, min ba'di imanikum, bayan kun yi imani, kuffaran, su mai da ku kafirai, hasadan min indi anfusihim, saboda hasada kawai, ba don wani abu ba. Hasadan ku kawai, addinin da Allah ya baku wato ya ɗara nasu, shi yasa suke muku wannan hasadan. Ba ma wai so suke ku bar musuluncin ku kama nasu ba, a so kuke ku bar musuluncin kawai. Domin wanda ba shi da addini, su a ganin su ma sun fi shi, ba san cewa nasu addinin ya expire ba. To saboda haka ƙoƙarin Ahlul kitabi kenan a kowane lokaci. Mun ga dai a da ƙoƙarin da suka yi shine shawaran nan da suke yi, ku bar mu je mu shiga addinin nan da safe, da marance she mu yi ridda, saboda mu ja hankalin wasu daga cikin musulmai su ga kaman abin da muka yin nan daidai ne, su ma su bari. To shine Allah subhanahu wataala yake tona mana asirin su a nan. Nan ya kira su ya ahlal kitab, ya ku ahlal kitab, Yahudu da Nasara. A cikin wannan kiran ma akwai zargi. A cikin wannan kiran akwai zargi a kansu. Walakanci ne wannan kiran. Saboda ce musu da ya ahlal kitab, ya ku wayanda aka ba littafi, mazuwa littafi, ko aka ba Attaura, aka ba Injila, kamata yayi da a ce kun bi littafin. Wannan irin wannan maganar ne ake cewa wai dan malam ya ƙi halin malam. Ai idan aka ce dan malam ya ƙi halin malam, an zagi dan malam ne, ba an yabe shi ba ne. So da ya kamata a ce littafin ku ne ya sa kun zama mutanen kirki, kun zama masu yadda da duk wani manzo da zai zo daga Allah. Amma ba su yi haka ba. Littafin ku ne ya kamata ya koya muku hali na ƙwarai da imani, amma ba ku bi abin da littafin ku zo da shi ba. Shi yasa yake kiran su da Ahlul kitabi. Amma wannan kiran ba wai kira ne na daraja ba, wa inna ma kira ne na kaskanci, saboda sun ƙi yadda su yi aiki da wannan littafin. Yana cewa ya Ahlul kitabi, saboda me kuke kafirce ma ayoyin Allah wanda ke nuna gaskiyan annabcin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Lima takfuruna bi ayatillah, don me kuke kafircewa ayoyin Allah wanda suke nuna gaskiyan manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba ku yarda da shi? Wa antum tashhadun, alhalin ku kuna da shaidan ingancin da'awan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi. A cikin littafin ku akwai sifofin shi, akwai bishara, albishir da aka yi muku na annabin ƙarshen zamani. Ya sake kiransu Ya ahlal kitabi lima talbisuna al-haqqa bil batil. Ya ku ahlal kitabi, don me yasa kuke cakuda gaskiya da ƙarya? Kuke cuɗanya gaskiyan da annabawa suka zo da shi da ƙarya wanda kuka, wato malamanku da shugabanninku suka lauya da ta'awilinsu, fasaran da suke ma littafin na ƙarya na ɓarna, saboda su saka rikici a cikin addini. Akan haka suka rikita muku addini, suka juya shi, suka musanya shi. Kuma ga kunan kuna ɓoye sifofin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, alhalin an rubuta muku shi a cikin Attaura, an rubuta muku shi ya zo a cikin Injila, bisharan da wato an muku bishara a cikin Attaura da Injila da annabin da zai zo daga cikin 'ya'yan Annabi Ismail, wanda yu'allimun nasal kitaba, ya ilmantar da mutane littafi na Alkur'ani, wal hikma, ya koya musu hadisai. Wa antum ta'lamun, alhalin ku kun san abin da kuke yin nan kuskure ne, ƙarya ne, barna ne, shirme ne, ba haka ba ne. Amma duk da haka kuna kunkiya, kun dage kan kafircin nan, kuna cuɗanya ma mutane gaskiya da ƙarya, ba don komai ba saboda hassada da ɗagawa. Shine Allah subhanahu wataala kuma ya ci gaba da ambaton wani nau'i daban na irin makircinsu. Shine wasu suka ce ma junansu, ku bari mu je mu shiga musulunci, kamar yadda muka ji cikin sababin saukan wannan aya ɗazu. Ku je mu bayyana musulunci da safe, mu je mu yi sallah tare da musulmai, mu yi sallan asuba, sa'annan zuwa da yamma mu je mu yi ridda. Saboda masu raunin tunani a cikinsu, saboda jahilai cikinsu, su ma su rabu da addinin. Sai su ce a'a, inna ma raddahum ila dinihim, ai abin da ya sa wayannan suka yi ridda, ittila'uhum ala naqisihi, saboda sun fahimci cewa addinin tauyayye ne, wa aibun fi dinil muslimin, da wani aibi da ke cikin addinin musulmai. Ana planin su kenan. Wali hadha qalu, shi yasa suka ce la'allahum yarji'un, don su wasu su yi ridda su bar musuluncin. Walam yadru anna man arafa al-haqq, malai ce ba su san cewa wanda ya san gaskiya lam yarji anhu, bai komawa, bai rabuwa da shi ba. In ji Hirakala da ya tambayi Abu Sufyan game da sha'anin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hal yarji'u anhu man dakhala fi dinihi, shin wanda ya shiga addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana ridda? Fa qala Abu Sufyan la. Sha Abu Sufyan ya ce a ba su ridda. To haka ne, duk wanda ya san gaskiya bai ridda. Yana daga cikin wato cikon maganan Yahudawa da suke ce ma junansu, ganin cewa annabci bai kasancewa sai cikinsu. Su suna ganin cewa annabci in ba Yahude ba, wani bai isa ya zama annabi ba. Shi yasa suke ce ma junansu, wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, kada ku amince ma kowa shi wanda ya bi addinin ku na Yahudanci. Suna gaya ma junansu, asirru tasdiqakum bi anna almuslimina qad utu min kutubillahi mithla ma utitum. Ku ɓoye maganan cewa musulmai su ma an ba su littafi kamar yadda aka ba ku littafi, littafin su daga Allah ne kamar yadda littafin ku a Taura yake daga Allah. Ku Yahudu, ka ku bari musulmai su gano wannan gaskiyan. Wala tufshuhu, ka ku yaɗa wannan maganan illa ila ashiya'ikum wahdahum, sai dai ga jama'an ku kawai, dunal muslimin, kuma bayan musulmai, li'alla yazidu muthabatan fi ala dinihim, saboda kan musulmai su ƙara tabbata kan addinin su. Wa duna al mushrikin, ka ku ga ma mushrikai kuma wannan maganan, li'alla yad'uhum ila al-islam, saboda kar idan an kira su zuwa musulunci su yi saurin miƙa wuya. Ai annal ma'ana, ma'anan wannan maganan, katmu tasdiq, su ɓoye gaskata cewa bi anna lil muslimina min kitabillahi mithla ma lil kitab, cewa musulmai na da littafin Allah kamar yadda ahlul kitab ke da littafin Allah. Ibn Kathir ya ce a nan, la tatma'innu, kada ku nutsu, aw tuzhiru, ko ku bayyana sirrakum, asirinku, wa ma indakum, da abin da kuke da shi, illa liman tabi'a dinakum, sai dai ga wanda yake bin addininku, shi za ku aminta da shi ku gaya masa sirrinku. Wala tuzhiru ma bi aydikum ila almuslimin, kada ku bayyana abin da ke hannunku na hujjoji da ke nuna cewa Muhammadu manzon Allah ne, ko gaya musulmai, fayuminu bi, balle su imani da shi, wa yahtajju bihi alaikum, su kafa hujja akan ku. Ma'anan wannan maganan, hajbu asrarihim anil muslimin, su kame su tsare sirrinsu gabarin musulmai. Shine Allah subhanahu wataala ya kawo jumla i'tiradiyya, ya ce ka ce musu shiriya ita ce shiriyan Allah, wanda Allah ya ga dama ya shirya da shi zuwa ga imani sai ya yi imani da abin da Allah ya saukar ma bawansa da annabinsa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ayoyi bayyanannu da dalilai da hujjoji wanda suke fili. Amma makircin ku, ku Ahlul kitabi, da wato dabarunku da ɓoye abin da kuke ɓoyewa, ko ku bayyana gaskiyan ko ku ɓoye, ku Yahudu, na sifa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuke ɓoyewa, duk ba zai cutar ba. Falan yughayyir dhalika shay'an, wannan bai canza wani abu min ni'matil hidayatil ilahiyyati ala ahadin minan nas, bai ainihin canza wani abu na ni'iman shiriya da Allah madaukakin sarki yake yi wa wani daga cikin mutane. Sannan Allah ya ma ainihin Yahudawa raddi yanke na riya cewa annabci ba ta kasancewa a cikinsu. Shine Allah subhanahu wataala yake cewa lamurra gaba ɗaya, gabaki ɗaya, hadda lamarin wato annabci ƙarƙashin ikonsa yake, ba ku hannunku yake ba Yahudu, ku ba da annabci ga wanda kuke so. Wa inna ma biyadillahi wahda, wannan hannun Allah kawai yake. Fa huwa al-mu'ti al-mani, Allah shine mai bayarwa, shine mai hani, mai hanawa. Yamunnu ala man yasha'u bil iman wal ilm, Allah na baiwan imani da ilimi ga wanda ya so. Wa yudhillu man yasha, ya batar da wanda ya so. Fa yu'mi basiratahu, she makantar da ganewan shi, wa basarahu, da ainihin idanunsa, wa yahtimu ala qalbi wa sam'ihi, yayi rufi a cikin kan zuciyarsa da kuma ainihin kunninsa. Wa huwa sahibul fadl al mutlaq, Allah shine ma'abocin fadala, wato sakakken fadala wanda ba wanda bai da kaidi, bai da iyaka. Wal khairu kulluhu bi yadihi, alkhairi gabaki ɗaya a hannun Allah suke. Yana ba da alkhairin nan da fadalan shi ga wanda ya so. Haka kuma yahtassu bi rahmatihi, ay bi nubuwwatihi, Allah na ware, yana fifita, yana zaɓen wanda ya so ga annabcinsa, ba wanda ku kuka so ba. Wa yahtassu almu'minina bil fadl, Allah na zaɓen musulmai ya ware su da wata fadala, bima la yuhaddu wa la yusaf, irin fadalan da ba shi da iyaka, ba shi da misali. Wa fadluhu wasi'un alaihim, fadalan Allah kuma mawadaci ne, mai yalwa ne akan su. Wa rahmatuhu wasi'at kulli shay, rahma Allah kuwa ta yalwaci komai. Fala hadda laha, ba ta da iyaka. Wala hasra li athariha, babu kuma wato babu ƙarshe ga gurabun ainihin rahman Allah. Wala qasra lin nubuwati ala bani Isra'il, kuma babu dalilin da za a ainihin ƙayyade annabci she a cikin bani Isra'ila kawai, kamar yadda su suke rayawa. Wala nasaba wala sharafa muayyan, babu wata nasaba da lalle she ita za ba da annabci, ko wani wato kabila ko wasu jama'a na sanannu su ne kawai annabci zai zo a cikinsu. A Allah shi ke yin yanda ya ga dama, Allah shi ke yin yanda ya ga dama. Daga nan ƙarshen karatun namu na yau kenan. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya sa mana a mizani. Inda muka yi zamiyan harshe ko muka yi kuskure, Allah ya mana afuwa, ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.